A yau mun ce insha Allah ta'ala za mu warware shubuha akan hoto. Kuma dama abin da nace za mu karanta shine za mu karanta fatawa da Sheikh Usaimin ake masa ƙarya, da bakin sa ya faɗa ce ƙarya aka masa. Wannan littafi mai suna Fatawa Kibaril Ulama'i fi Taswir, fatawoyi da aka yi na manya-manyan malamai akan ɗaukan hoto. Ka taho a shafi na 137. Malam ya ce alfasulus sani ashara, fasali na 12, ya ce takzibu Sheikh Muhammad bin Uthaymin rahimahullah ma nusiba ilaihi, ƙaryata wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yayi akan abin da aka nasabta gare shi akan cewa shi ya hana ta ɗaukan hoto, ya ƙaryata wannan. An tambaye shi ne, ulama'u capacity abin da suke faɗa shine suka ce shi ɗaukan hoto sun dogara da wasu abubuwa, saboda timsal na wancan lokacin bautan sa ake, yanzu kuma ba za a yi bautan ba, wai yanzu a dai bauta wa gunki, saboda haka ai hoto ya zama halal kenan. Wannan shubuha ce ta banza. Yawa, to bari ku ji, sai suke kafa dalili da maganar Usaimin. Duk da daman su maganar Usaimin suke dogaro da shi. To Usaimin din ya ce ƙarya aka masa. Yanzu kai me ya rage maka? Ka ji tsoron Allah ka bari. Zaka ji kuma nasihan da yawa ulama capacity a ƙarshe. Yace su ila fadilatu sheikh, an tambayi babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi, aka ce laqad kasura ardu suwari al-kasirati was-sagi al-kabirati was-sagirati fil majallati tijariyya. Aka ce haƙiƙa ya yawaita bijiro da wasu hotuna a cikin wasu jaridu ƙanana da manya na kasuwanci a daidai wannan lokacin. Wahiya suwarun imma lil mumassilina alamin aw unasun mashhurin, ko dai wannan wato ainihin hotuna suna zuwa ne na waɗanda suke almumassilin alamin, waɗanda suke masu wato ainihin irin masrahiya, yan dirama da sauransu, da masu ɗaukan irin masu tallace-tallace, ko kuma a yi hoton wani mutum mashahuri. Wa zalika litta'arifi bi nau'in aw asnafin min al-bada'i, wa inda inkari hadha al-munkar yujibu ashabul majallat bi anna hadhihi suwar ghairu mujassama. Idan aka yi musu inkari akan suna ɗaukan hoto kamar masu tallan sabulu, su sa hoton mutum ko su sa kaza, sai su ce ai hoton da yake jiki ba mai tabawa ba ne, ba a jin jikin abun, kamar yadda yake a zamanin Annabi gunki ne ana tabawa. Wa hadha ya'ni annaha laysat muharrama, sai su ce wannan ba haramun ba ne. Wa hiya laysat taqlidan li khalqi Allah, kuma ba kamanceceniya ba ne da halittan Allah. Bi itibariha biduni zillin, kuma akan dubi akan cewa wannan hoto ai babu mene, babu inuwa a jikinsa. Wa yaquluna, suna cewa innahum qad ittala'u ala fatawa li fadilatikum bi jaridati almuslimuna mafaduha. Yace kuma suna kafa dalili akan cewa sun duba fatawanka ne Sheikh Usaimin, akan cewa fatawan da ka bayar abin da ta kunsa anna taswir al-mujassam huwa al-muharram wa ghairu zalika fala, cewa duk wani fatawa wanda yake da jiki shine fatawan da ya mene, duk wani sura, duk wani hoto mai jiki shine haramu, wanda ba jiki fa ba haramun ba ne. Wai aka ce kai ka ba da wannan fatawa. Suka ce fanarju min fadilatukum tawdiha dhalik, muna so dan Allah Sheikh Usaimin ka mana bayani akan wannan. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya amsa da cewansa ya ce man nasaba ilaina, ya ce duk wanda ya jingina mana irin wannan magana, annal muharrama min as-suwari, wai cewa wai ni na ce haramun a jikin hoto, huwal mujassamu, shine wanda sai jiki zai taba shi, wa anna gaira zalika gairu haramin, wanda ba shi ba wannan ba haramun ba ne. Yace faqar kazaba alaina, wallahi ƙarya yayi mu. Faqad kazaba alaina, ya ce wallahi ƙarya yayi mu. Yace wa nahnu nara annahu la yajuzu lubsu ma fihi sura. Yace mu muna kallon duk wani abu wanda akwai hoto a jikinsa na riga bai halatta ka sa a jikinka ba, sawa'un kana min libasi sigari, wannan abun yana cikin kaya ne na yara ƙanana, aw min libasil kibari, ko na manya. Wa annahu la yajuzu iktina'u suwari lizikra, kuma baya halatta a ɗauke ka hoto da kyamara ya kyalle ka domin ka ajiye shi a matsayin mene, tarihi ko a tuna. Ba ulama kamar sirri ba ne, kana zuwa wajen sai a ce to bari mu dan gyara, sai kaga mutum wani fa har man baki yake sawa, wai malami ne, kun zo ka kai masa ziyara, Kun gama dan tattaunawa, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun zo za ku tafi, sai ce to ku dan gyara, gyara, dan ɗauka mana waya, dan ɗauka musu hoto, sai fito da man baki ta cikin rigansa. Allah ya shirye mu bala, Allah ya shirye mu. Wala babu capacity, Allah ya shirye ku. Yawa, wai capacity ne, capacitated professor, capacitated doctor. Saboda haka da man bakin sa yake yawo. Kaji he ka ce wata bazaura. To ba bazaura ba, ai bazaura ne take yawo da hoda da mene da man baki a jaka ko? Yawa, me ya hada malami da man baki? Dan Allah, me ya hada malami da man baki? Eh, Malam Usman, Allah ya sawake. Cewa yayi, ya ce wallahi duk wanda ya gaya mana wannan ƙarya yayi mana. Illa ma da ati daruratu aw il hajatu ilaihi mislu tabi'iyya. Yace sai dai irin hoto wanda lalura ya sa ko buƙata, kamar irin mene, hoton lasin na lasin shine at-tabi'iyya, ko kuma mene, ko kuma wato ainihin warrukhsa, ko kuma irin a hoto irin na mene, irin na indigene kai, indigene warrukhsa, ko kuma mene, ko license wanda za ka yi maka wannan da hoto a ciki, ko passport, ko kuma mene, ko resident permit na zama a wata ƙasa da hotonka a jiki, ko hoton da ke jikin kuɗi ba inda ka iya. Kaga ba za ka ce yanzu hoto haramun ba ne, kuɗaɗenka ka ajiye su a haraba masallaci ka shigo ba. Eh, malam daɗi, malam ya ce wallahu muwaffaq, Allah ya datar da mu. Wannan shine abin da wane Sheikh Usaimin ya faɗa. Sheikh Usaimin aka sake masa irin wannan tambayan. Wani malami ne ya tura masa da tambaya, ce ga irin abin da malaman ƙasan mu suke faɗa a kanku cewa kun halatta hoto. Ya ce wala raiba anna, wato ainihin sai ya ce bari mu je kan abin nan saboda lokaci. Ya ce ka fa'idantar da mu akan hukuncin hoto. Da ya tashi yin magana akan malamin sai ya ce as'alullaha an yataqabbalaha wa an yaktuba lakum mislaha wa ma ashartum ilaihi. Nasihan da kuka mun akan labarin da ya zo muku, inji Usaimin, akan cewa na halatta hoto, ya ce ba haka ba ne. Eh, ya ce ba haka ba ne. Yace ka koma ka ji a jawabi na min ibahati suratil ma'khuza bil alati, wai akan na halatta ɗaukan hoto da kyamara, ya ce ba gaskiya ba ne wannan. Fa inni ufidukum, ya ce fa inni ufidu akhi annani lam ubih ittikhaza surati. Yace wallahi ni ban halatta ɗaukan hoto ba. Inji wane? Inji Usaimin. Yace wal muradu suratu ma fihi ruhun min insanin aw ghairihi. Ana nufin sura, hoto dai wanda akwai rai na mai rai, sawa'un na mutum ne ko na waninsa, in dai na abu mai rai ne, to wallahi ban halatta ba. Illa ma datil darura aw haja ilai, sai dai irin hoto dai wanda kuma kuka halatta saboda larura ko buƙata, kattabi'iyyati, kamar irin na mene, irin na wato ainihin passport ko na indigene, war rukhsa ko na license, wa isbatil haqa'iq. Yace kuma ina tabbatar maka da abin da yake lallai tabbatacce shine wannan ita ce aqidata. Wa amma ittikhazu surati lit'azim, amma ɗaukan hoto da ake dan ka girmama, ka je gaban gwamna ka ɗauki hoto tare da shi akan ku tare, ko shugaban kasa, aw zikra, ko kuma dan ambato taron makarantanku, taron yaye ɗalibai, malami ya ebe ya zauna kebebe, wai shi da ɗalibai an ɗauke su hoto, aw litamni aw litamattu'i bin nazri ilaiha, ko kuma ka ɗauki hoton dan ka dinga ganin kyanka, aw talazzuzu biha, ko ka dinga jin daɗi da shi. Yace fa inni la ubihu zalika, ya ce wallahi ni bana halatta haka, inji Sheikh Usaimin. Yace sawa'un kana timsalan aw raqman, wannan abun ya kasance wanda aka gina ne ko wanda aka sa kati ne aka ɗauki hoton na me nake nan na kyamara. Wa sawa'un kana marquman bil yadi, sawa'un an rubuta ne da hannu, aw bil alati, ko kuma kyamara aka sa ta ɗauka aka wanke ya fita. Li umumi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah da yake faɗa, la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi suratun. Yace mala'iku ba sa shiga gidan da akwai hoto. Yace wa mazultu ufti, ya ce ban gushe ba ina ba da fatawa bizalika akan haka. Wa amuru man indahu suwar, ya ce ina umurni ma duk wanda ya san ya ɗauki hoto, in ji wa? In ji Usaimin, lizikra, domin tunawa da ya taɓa zuwa Bauchi, ko domin tunawa da ya je wajen malami a Kaduna, ko domin tunawa ya je wajen malami a Jigawa, ko domin tunawa ya je wajen professor a Kano. A bi itilafiha, ya ce ya yaga wannan hoton ya kona ta.
In a waya take, ya goge. Yace wa ushaddidu kasiran, yace kuma ina tsanantawa tsanantawa, idza kanat suratu surata mayyitin, yace na fi tsanantawa ma idan ya kasance hoton ka zo ne ka ɗauka da hoton wanda ya mutu, ko ka haɗa hoton malamin ka da ya rasu, hoton Sheikh Jafar sai ka hada da naka sai ka saka a social media. Yace na fi tsanantawa akan wannan. Hoton Dr. Idris ya rasu, sai ka zo ka sa karatu ka sa hotonsa, Allah ya masa rahama, to bai halatta ba. Hoton Albani Zaria sai ka haɗo hoton sai ka ce wa'annan su ne mazaje, Allah ya ji kansu. Waye saka ka rubuta sunansu ka musu addu'a? Ba wanda ya ce ka sa hotonsu. Yace musamman hoton mamata na hana. Kun ji wannan? In ji wa? In ji Sheikh Usaimin. An gane wannan? Saboda haka wallahi wannan shine maganar da Usaimin yayi. Saboda duk malaman da suke wannan kwana da wannan ƙarya da sauransu, wallahi maganganu ne da son zuciya, batu ne da son zuciya. Ba lokaci wadda nasu da mu karanta ɗayan fata wanda suke makalewa da shi, amma tunda ba lokaci mu bashi haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace.